الرحمن الرحيم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء وإمام المرسلين، سيدنا ونبينا مولانا محمد وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. أنصتوا رحمكم الله.
الفصل العاشر.
Fasali na 10.
في تفضيله صلى الله عليه وسلم بالشفاعة والمقام المحمود.
A cikin fifitawar da Allah ya yi wa manzon Allah da bashi ceto da kuma maƙamul mahmudi, wato matsayi abin yabo a ranar alkiyama.
قال الله تعالى.
Allah tabaraka wa ta'ala ya faɗa.
عسى أن يبعثك ربك مقاما محمودا.
Asa an yab'asaka rabbuka maqaman mahmuda.
أخبرنا الشيخ أبو علي الغساني الجياني.
Jayyani.
فيما كتب به إلي بخطه. حدثنا سراج بن عبد الله قاضي قال حدثنا أبو محمد الأسلي.
Asili.
حدثنا أبو زيد.
وأبو أحمد قال حدثنا محمد بن يوسف قال حدثنا محمد بن إسماعيل قال حدثنا إسماعيل بن أبان قال حدثنا أبو الأحوص عن آدم بن علي قال سمعت ابن عمر يقول إن الناس يسيرون يوم القيامة جثا، كل أمة تتبع نبيها يقولون يا فلان اشفع لنا. Ubai wannan hadisi daga Abdullahi dan Umar, Allah ya kare da gare shi, ya ce manzo Allah sallama ya ce innan nasa yasiruna yawmal qiyamati jusam, mutane za su zam a ranar alkiyama a duddurkushe. Kullu ummatin tattabi'u nabiyaha, kowace al'umma sai ta koma gurin annabinta tana cewa da shi ya fulani shfa'lana, ya kai wannan annabin Allah ka cece mu mana, ka fidda mu daga wannan bala'i. Ya fulani shfa'lana, ya wannan annabi ka fidda mu daga wannan bala'i.
حتى انتهي الشفاعة إلى النبي صلى الله عليه وسلم.
Har sai wannan neman taimako da ceto ya ice zuwa ga annabin mu sallallahu alaihi wa sallama.
ذلك يوم يبعثه الله المقام المحمود.
To wannan fa ita ce ranar da Allah zai tashi manzon Allah a matsayi abin yabo.
عن أبي هريرة.
An karɓo daga Abi Huraira.
إلى أنها رسول الله صلى الله عليه وسلم.
An tambayi annabin mu sallallahu alaihi wa sallama ma'anar wannan aya.
يعني قوله.
Ma'ana wato faɗin Allah madaukakin sarki.
عسى أن يبعثك ربك مقاما محمودا.
Asa an yab'asaka rabbuka maqaman mahmuda. Wani ake nufi da wannan?
فقال.
Sai annabi ya ce Hiya shafa'atu, ai ita ce cetona.
الشفاعة.
Shine asa an yab'asaka rabbuka maqaman mahmuda, to shine cetona.
وروى كعب بن مالك عنه صلى الله عليه
Ka'abu bin Malikin ya rawaito daga annabi mu sallallahu alaihi wa sallama.
يحشر الناس يوم القيامة.
Annabi ya ce za a tashi mutane a filin alkiyama.
أكون أنا وأمتي على تل.
Da ni da al'ummata mu kadai za mu zauna akan tudu, kowa yana ƙasa, mu ne akan tudu, in ji manzon Allah.
ربي حلة.
Sai Allah tabaraka ta'ala ya tufatar da ni tufafi na asin da asin na aljanna. Manzon Allah ya ce hadara'a, wato koriyar tufafi za a sawa manzon Allah.
ثم يؤذن لي.
A lokacin sai Allah tabaraka ta'ala ya izini gare ni in taso.
وأقول ما شاء الله أن أقول فذلك المقام المحمود.
Sai in faɗi abin da Allah ya nufata in faɗa. Wannan shi ake kira maqamul mahmud. Wannan shi ake kira maqamul mahmud. Wato rana ce da Allah zai girmama annabinsa a gaban halitta gaba ɗaya. Rana ce da Allah zai honoring ɗin manzan Allah. Rana ce da Allah zai ba manzan Allah award. Ita kuma award in za a ba da ita sai an tara jama'a, an haɗu, sannan sai a fito da kai a ce to gashi za mu baka kaza saboda abu kaza da abu kaza. Ita ce awardin ko? To Allah yana da iko wanda duk ya mutu ya kai shi aljanna daga kabarinsa. Wanda ya mutu in dan wuta ne Allah ya wuce da shi daga kabarinsa. Amma sai ce a'a, ina so in nuna muku waye Muhammadu Rasulullah. Sai da yujma'ul awwalina wal akhirina, za a tara na farko da na ƙarshe, sai a tattara su a guri ɗaya, sai Allah tabaraka ta'ala ya tashi manzon Allah.
Sai ya faɗa muna daraja da girman manzan Allah. To in ya gama, sai kuma ya ce to manzan Allah ya zo ya yi bayani. Ka san duk wanda za a ba award sai an gabatar da shi, ko a ce to me za ka ce? To sai a tada manzan Allah, ce to ya Rasulullahi, ce abin da za ka ce. To shine manzan Allah sallama zai miƙe a gaban halitta ya gode wa Allah, ya yabo ga Allah bisa wannan karamci da ubangijin sai masa. Fa zalikal maqamul mahmud. Manzan Allah ce to wannan shine maqamul mahmudi da Allah ya tana da mun zai bani. Ni da shi zai iya bani wannan certificate din, amma sai ya ce sai yayi a gaban masoya da makiya. Masoya mu ji daɗi, makiya su ƙara shiga cikin bakin ciki cewa ga Allah yana girmama manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama.
وعن ابن عمر رضي الله عنهما.
Haka nan hadisi daga Abdullahi dan Umar, Allah ya kare yadda gare su.
حديث الشفاعة.
Ya ambaci hadisin ceton manzon Allah.
قال: امشي حتى يأخذ بحلقه الجنة.
Sai ya ce Bi halqatil jannati, ya ce sai in tafi, in ji manzon Allah, ba zan tsaya ba sai na riƙe handle ɗin aljanna, wato mukullin aljanna, zan je wannan gurin.
ويومئذ يبعثه الله المقام المحمود الذي وعده.
Yace wannan ranar shine abin da Allah zai tashi manzon Allah ya bashi maqamul mahmudi, wannan matsayi da Allah ya yi wa manzon Allah alƙawarinsa. To shine maqamul mahmudi da Allah zai ba manzon Allah. Shine manzon sallama yake man sa'ala liyal la liyal wasilata, ko wanda duk aka yi kiran sallah akwai wata daraja da matsayi da Allah ya tanada zai ba wani bawa a cikin bayi. Annabi ce ina fata in zamo ni Allah zai danka wannan. Ita ce maqamul mahmud. Ai wasila ce, ai wato wasila da fadila ɗin nan ita ce maqamul mahmudin da Allah ya tanada wa manzo Allah. Ita to duk wanda ya roƙan mun wannan abun Allah, ni kuma na lamunce masa aljanna. Yasa da an gama kiran sallah mutum ya wa annabi salati. Bayan an gama ashhadu anna wa ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu wa ashhadu an la ilaha illallah, hayya ala salat, hayya ala falah, Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illa Allah. Mai kiran sallah ya gama, ya Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa sallim. Ko kai wa annabi salati, kana idar da wannan salati, duk salatin da kai ga manzo Allah sallama yayi, sai kuma ka biyanta da ni Allahumma rabb hadhihi da'wati tamma wa salati al-qa'ima ati sayyidina Muhammad al-wasilata wal fadila wa darajat rafi'a wa ashu Allahumma maqam al-mahmud allazi wa'adtahu innaka la tukhlifu al-mi'ad. Annabi ya ce to ni kuma na lamunce maka aljanna. Ka ji mai rabon aljanna sallallahu alaihi wa sallama.
وعن ابن مسعود.
An karbo daga Abdullahi. Yau ba magana ake ta marka markar hadisan ceton manzan Allah, kuma daga sahabban manzan Allah yadda suka karɓa daga bakin manzan Allah. Abdullahi dan Mas'udin, Allah ya kare da gare shi, ya ce
عنه صلى الله عليه
shi kuma ya karɓa daga ma'aikin Allah sallallahu alaihi wa sallama.
أنه قيامه عن يمين العرش مقاما لا يقيمه غيره.
Annabi sallama ya ce ni ne zan tsaya a yaminul arshi, a daman al'arshin Allah. Wannan tsayuwar da zan yi matsayi ne da wani a cikin halitta Allah bai sai je gurin ba. Haka manzo Allah yake wannan baiwar da Allah ya ba shi yake zantar da ita. Matsayi ne da zan tsaya da ba wani cikin halitta da zai kai gurin.
يغبطه به الأولون والآخرون.
Annan mutanen farko da mutanen ƙarshe za su dinga gibda, ina masu Allah ya ba irin wannan. Manzannin Allah za su dinga fata, ina masu Allah ya wannan baiwa.
ونهوه.
An karɓo misalin wannan daga Ka'abul Ahbari da Hasan al-Basri, Allah ya kare da gare shi. A wata ruwaya kuma ya zo cewa huwal maqamul ladzi ashfa'u li ummati fihi. Wannan gurin da zan tsaya yaminul arshi, nan ne zan nemi ceton al'umma ta, inji manzon Allah.
وعن ابن مسعود.
Haka nan an karɓa daga Abdullahi dan Mas'ud, Allah ya kare yadda gare shi, ya karɓa daga Annabi sallallahu alaihi wa sallama.
أنه قيامه عن يمين العرش مقاما لا يقومه غيره يقبضه به الأولون والآخرون. ونهاه عن كعب والحسن. وفي رواية هو المقام المحمود الذي أشفع لأمتي فيه. وعن ابن مسعود قال:
An karɓo daga Abdullahi dan Mas'udin ya ce
قال رسول الله صلى الله عليه
Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya faɗa laƙa la inni laqa'imun, lamul qasam ne, wallahi zan tsaya a maqamul mahmudi.
وسلم لقائم قبل
Ƙila sai aka ce da manzon Allah, wa ma hu? To menene maqamul mahmudin nan?
قال: ذلك يوم ينزل الله تبارك وتعالى على
Sai annabi ya ce Wannan ita ce ranar da Allah tabaraka wa ta'ala zai tajalli a jikin kursi nasa. Ma'ana Allah tabaraka wa ta'ala zai bayyana wa manzan Allah a wannan rana. Ita ce ranar da Allah zai bayyana ga manzan Allah sallallahu alaihi wasallama. Shine ma'anar kursi da aka fassara a nan.
وعن أبي موسى رضي الله
An karɓo daga Abi Musa al-Ash'ari, Allah ya kare da gare shi.
عنه صلى الله
Shi kuma ya karɓa daga Annabi sallallahu alaihi wasallama.
خيرت بين أن يدخل نصف أمتي الجنة وبين الشفاعة.
Manzo sallama ya ce Allah ya bani zabi in zaɓi a shiga da rabin al'umma ta cikin aljanna ko kuma a bani damar cetonsu.
فاخترت الشفاعة.
Annabi ce sai ya zaɓi ceto.
لأنها
A ammu, domin cewa ceton ya fi da a bani rabin.
وترونها للمتقين.
A turauna ha lil muttaqina, kuna zaton ceton da zan yi wai masu tsoron Allah zan ceta ne?
ولكنها للمذنبين.
Khata'in. An Allah ya ce ai masu zunubai, masu kurakurai a cikin al'umma ta zan ceta su. Ai muttaqina a cikin al'umma ta nagartattun su ma ceto Allah zai ba su. Ai masu zunubin ma ni zan ceta. Shine ceton da zai in an ce in zaɓi rabi, ai kaga in na ɗauki iya rabi ya ishe. A sai ce na ce a bani ceto. To wannan ceton da manzon Allah zai yi shine ya ce wallahi ba wai muttaqi da salihi na zan ceta ba, masu zunubin al'umma ta zan ceta. Su muttaqi na ai su ma ceton za su, su ma ceton za su. A banza ka ji waliyai bayan Allah suna cewa wanda ya tsaya akan abin da suka tsaya da shi na biyayyarsu ga manzon Allah zai shiga aljanna da shi da uwarsa da ubansa da ƴaƴansa da zuriyarsa ga baki ɗaya, da sharaɗin itiqadi banda intiqadi. A banza ka ji suna bara a irin wannan falalar ce. Manzon sallama zai ceto a cikin al'ummarsa, a baka ceto kai ma da aka ba wa 70,000 ɗin nan da za mu ji. Manzo Allah an zo an tsaya zai ce Allah bai shan ba, zai ce an ƙara ma 70,000, sai ya ƙara kuma ya ƙara ɗebo 70, a ƙara ce masa an baka 70,000, sai ya ƙara zuwa kan fata uku ɗin nan, in ya zo ya tsaya ya ce Allah ba wannan bai shi ba. To shi ne sai Allah ya ce to duk kowanne a cikin 70,000 ɗin shi ma ya zo ya kawo 70,000. Kai mutum dubu nawa ka sani a duniya? To an baka kuma an ce ka zo da 70,000 irin ka a cikin al'ummar manzon Allah. Ai sai ta ce kullu ummati yadkhuluna aljannata illa man aba. Kowa zai shiga aljanna ne manzon Allah ce sai wanda ya ki. Wanda ya ki, wanda ya raina annabi, ya ga annabi ba zai isa ba, bai isa ba ko ba shi da amfani a gunsa, to ba zai samu ceton manzon Allah ba. Shi ko ka ganka aljanna, annabi ne ya kai ka, annabi ne ya kai ka. In ka ganka aljanna, annabi ya kai ka. Shi zai buɗe, shi za a ba tak ɗin da zai raba na wanda za su shiga aljanna. To da kan ka ganka dalilin sa ka shiga. Muna son ka ya Rasulullah.
وعن أبي هريرة رضي
An karɓo daga Abu Huraira, Allah ya kare da gare shi, ya ce: Na ce ya ma'aikin Allah.
قلت يا رسول الله. ماذا ورد عليك في الشفاعة؟
Wai menene ya zo gare ka daga wajen Ubangiji akan lamarin ceto?
فقال: شفاعتي لمن شهد أن لا إله إلا الله مخلصا يصدق لسانه قلبه.
Sai annabi ya ce: Manzo Allah ya ce ni ceto na za ta tabbata ga duk mutumin da ya ce la ilaha illallah mukhlisan, yana mai tsarkake imaninsa da Allah, kuma lisanuhu yasduqu qalbuhu, harshen yana gaskata zuciya. Ba yana la ilaha illallah kuma yana ganin cewa akwai wani Allah ba. Yana la ilaha illallah yana ganin akwai mai yi masa ba Allah ba. Yana la ilaha illallah yana jin wani zai iya cutar da shi ko ya amfanar da shi ba Allah subhanahu wataala ba. To ba wani la ilaha illallah ake magana. Ana magana wanda in ya ce la ilaha illallah to da gaske yake la ilaha illallah. To shine annabi ya ce to ceto na za ta gitta duk ta kan wanda ya ce la ilaha illallah sau ɗaya. In ka faɗe ta a duniya bi ikhlasan, ka tsira. Wallahi ba za a rufe jahannama ba kana ciki. Man qala la ilaha illallah, sai ce dakhala aljanna. Sai ce wa in zana wa in saraka. Haka manzo Allah yake, Jibril ya biya manzo Allah. Manzo Allah ya ce wa in zana wa in saraka, ya ce wa in zana wa in saraka. In ya ce la ilaha illallah mukhlisan, sai ya shiga aljanna. La ilaha illallah.
La ilaha illallah.
La ilaha.
Annabi ya ce kalma ɗaya in ka faɗe ta sai ka shiga aljanna. Allah mun gode maka. Kullun za mu yi ta 300 ko ka ko kaso in ba Tijjani ne kai. Sai ka yi ta 300 ko ka ko kaso, sai ka yi wannan kalmar 300 ɗaya. Idan ka je wa Allah da ita sai ka shiga aljanna. Dariqatu ma'adul fadli war ridwani, falalar Allah ce kullun tsaba a ciki. Wani nema ake faɗe ta kalma ɗaya a gaban Allah. Har annabi ya ce da Abu Talib wata rana ya ce qul la ilaha illallah ahtajjuka biha amama rabbi. Ce ne la ilaha illallah zan tsaya ma da ita gaban Allah. Haka annabi ya ce masa. Wanda ko Usama ya kashe da ya ce la ilaha illallah sai da ya da na sanin ina ma bai shiga musulunci ba. Annabi ya tura su aje a kai wani farmaki, aka je a kai farmakin aka dawo. A can sai ya haɗu da wani yana la ilaha illallah, Usama zai burma masa mashi. Sai aka dace wa manzo Allah labari, annabi sun kui da kai, ran sai ya ɓaci, idan ya ja, hankalin ya tashi, jijiyoyin suka fito. To ran annabi ya ɓaci kenan. Yace kai Usama, ya ce yanzu ƙara la ilaha illallah sun maka kashe shi. Yace la ilaha illallah ku kashe shi. Yace ya Rasulullahi tsoro ya ji. Yace halla shaqaqta an qalbihi, ka tsaga zuciyarsa ne? Kaifa tasna'u bi la ilaha illallah? Wai me zaka ce da la ilaha illallah sa a gaban Allah Usama? Wai kaga ka san Usama ta ɗin nan fa hibbi Rasulullahi, shine wanda annabi yake so, shine annabi yake masa wannan wurin. Ya za ka yi da la ilaha illallah nan da ya faɗa? Kai yan dariƙa ban gode Allah. Mu shi'arin mu, alamar mu ita ce la ilaha illallah ba. Duk wanda ya san mu dariƙa a la ilaha illallah ya san dariƙa. To mu ta ce ma shi'arin namu. Amma tare da haka ba mu kuɓuta ba a gurin wasu. Tare da la ilaha illallah da ta zama alamar mu ce, to ba mu kuɓuta ba. Allah ya kare mu. Sa nemi wani ubangijin ba na la ilaha illallah ba. In dai na la ilaha illallah ne, to fa mun sha da yawun manzon Allah.
وعن أم حبيبة.
Daga Sayyidatina Ummu Habiba, Allah ya kare da gare ta, tace:
قال رسول الله صلى الله عليه
Annabin mu sallallahu alaihi wa sallama ya faɗa:
ما تلقى أمتي من بعدي.
An nuna min irin abin da al'ummata za ta haɗu da shi a bayana.
وكبعضهم دماء بعض.
Da irin yadda ba shashi za su riƙa zubar da jinin junansu.
وسبق لهم من الله ما سبق لأمم
Qablahum, abin da ya gabata daga wajen Ubangiji daga sauran al'ummatu, su ma zan ga duk suna aikatawa.
سألت الله أن يؤتيني شفاعة يوم القيامة فيهم.
Sai na roƙi Allah tabaraka ta'ala to ya bani ceton su ranar alkiyama. Na san ba za su ƙetare gaban Allah ba, amma ni a danƙa min ceton.
ففعل.
Sai Allah ya ce je kana baka, je kana baka. So da haka annabi ne zai ceto. Kwantar da hankalinka masoyin manzo Allah. Kwantar da hankalinka, masoyinka ne zai ceta. To kwantar da hankalinka. Ba raini tsakaninka da manzo Allah. Ba ganin bai isa ba kai da annabi. So da kwantar da hankalinka, annabi ne zai ceto ran alkiyama. Ah, to yanzu aka ce masoyinka ne yake raba abu, ya kake ji? Ai kamar garanti ma kai kana da shi ko? Masoyinka ne mai rabo, za ka ce ga can yana rabawa, ka tabbatar da soyayya tsakaninka da shi, shi ma kuma ya sani. Yaya? Ai a hanka a nitsa za ka tafi, ana ta rugun tsimi, kai hankalinka a kwance. Eh, saboda abun yana hannunka, saboda hannun masoyinka yake. To Muhammadu Rasulullahi ne mai cika.
وقال حذيفة.
Sayyidina Huzaifatu bin al-Yamani, Allah ya kare da gare shi, ya ce:
يجمع الله الناس في صعيد واحد.
Ba za ka ji yadda abin zai. Allah zai tara mutane a fili guda ɗaya.
حيث يسمعهم الداعي.
Wanda zai shela sai ya jiyar da su.
وينفذهم البصر.
Sai kowa zai ga kowa, ba wanda zai ɓace wa wani a cikin taron. Kowa yana ganin kowa daga na farkon taron zuwa na ƙarshe. To sai kuma mai shela ya yi shela, da ya yi magana kowa zai ji. Ya za a taru? Ya ce hufatan uratan, ba takalma, ba tufafi, da funtanci a jikin kowa. Kama khuliqu, yadda ka dira duniya haka za ka je wa Allah.
سكونا.
Sukutan, kowa ya yi gum.
لا تكلم نفس.
Shine an yi shiru. Ba wanda zai iya yin magana a wannan lokacin, saboda ba wanda ya san me Allah zai ce da shi.
Gumi kowa da irin aiki yadda ya yi aikinsa. Wani gumi iya ƙwauri, annabi ya ce wani iya gwiwa, wani cinyarsa, wani zuwa ƙugunsa, wani zuwa cikinsa, wani ƙirjinsa, wani maƙogaransa, wani ya ma rufe shi. Haka za a tare a gaban Allah, an yi gum, kowa yana kallon kowa. Fayunada, a wannan yanayin, a wannan halin, annabi ya ce in ka motsa ƙafarka duk filin alƙiyama sai an ji. Motsi in ka jawo ƙafarka sai kowa ya ji. To sai kuma mai shela yi shela. Fayunada, sai a ƙwalla shela a ce,
يا محمد.
Sallallahu alaihi wa sallama, shi kadai za a kira.
فيقول
So ake a nuna waye shi. In a duniya akwai masu tambaba, to yanzu gashi an zo gurin da ya fi ƙarfin kowa, gurin da Allah zai nuna isassa da buwayar Muhammadu. A filin taron kam ba wanda Allah zai kira sai shi, sai a kira shi. Fa ya ƙulu, ana kiransa sai ya amsa ya ce,
لبيك وسعديك.
Labbaika wa sadaika, amsawarka, arziki ya tabbata cikin amsa kiranka.
والخير في يديك.
Dukkan alkhairi ya tabbata ga ikonka.
والشر ليس إليك.
Sharri baya zuwa daga wajenka ya Ubangiji.
المهتدي من هديت.
Man hadaita, shirya wanda duk kaga ya shirya, kai ka shiryar da shi.
وعبدك بين يديك.
To ga bawanka a gabanka, ga ni na zo.
ولك
Ka ji yadda ake ladabi, ka ji yadda ake tinkarar mai girma, da yadda ake wa babba magana. Ba kai da kake raina manzo Allah ba, ka faɗa masa abin da ya fito daga bakinka, ka haɗa shi da kowa. A'a, ka duba yadda yake girmama mahaliccinsa. Ya ce abduka bayna yadayka, ga bawan naka a gabanka, dama kai ka kira shi, to ga shi gabanka.
ولك وإليك.
Walaka ilaika, Gare ka zuwa gare ka yake kawai, sai yadda kai da shi.
لا ملجأ ولا منجا منك إلا إليك.
Ba matsera, ba mafaka, sai daga wajenka ne zuwa gare ka.
تباركت.
Ya Ubangiji, ka tsarkaka, ka buwaya, ka tsarkaka ya Ubangiji, rabbal baiti, ubangijin ɗakin Ka'aba, ubangijin Baitul Ma'muru.
قال.
Manzo Allah ya ce,
وذلك المقام المحمود الذي ذكر الله.
Wannan shine maqamul mahmudin da za a bani. Asa ayyaba asaka rabbuka maqama. To wannan shine maqamul mahmudin, in ji manzo Allah. Wannan shine maqamul mahmudin. Wannan abin da Allah zai mun, ya cida ni, ya cira ni a gaban halitta kowa yayi kawai, ni kadai ne mai magana. Wa ana khatibuhum, ni ne lecturer a lokacin, ni kadai zan ba da lecture kowa ya ji. To ga abin da zan faɗa ma Allah sallallahu alaihi wa sallama.
وقال ابن عباس.
Abdullahi dan Abbasin, Allah ya kare yadda gare su, ya ce,
إذا دخل أهل النار النار.
Idan ‘yan wuta sun shiga wuta, Allah ka kiyaye mu.
الجنة.
‘Yan aljanna mun shiga aljanna insha Allah.
ويبقى آخر زمرة من الجنة.
Wa akhir zumratin minan nari.
من النار.
Sai a rage waɗansu danka ta mutane za su shiga aljanna da wata danka da za ta kai wuta kuma.
وتقول زمرة النار لزمرة الجنة.
Sai ‘yan wuta sai su riƙa cewa da waɗannan mutanen da ba kai su aljanna ba za su shiga aljanna, sai su riƙa cewa da su,
ما نفعكم إيمانكم.
Ba sai ku imanin ma da kuka a duniya bai muku amfani ba. Duk imanin da kuka a duniya ce bai muku amfani ba. Fa yad'una rabbahum wa yadjuna haba, suna ji an musu wannan gorin, ba sai su koma kuma, to ya Ubangiji, kaji mun yi imanin ma da kai a duniya, yanzu mun zo yan wuta su ne mana dariya.
فيسمعهم أهل الجنة.
Sai yan aljanna mu jiyo muryarsu.
ويسألون آدم.
Wa gairahu, sai su riƙa tambayar annabi Adam da wani annabi Adam.
في الشفاعة.
Ba Adam bayan annabi Adam, cewa to annabi Adam, taimaka ka roƙa mana Allah sabaki, taimake mu ka sabaki, Allah ya mana afuwa mu taho aljannan nan.
وكل يعتذر حتى يأتوا محمدا.
Sallallahu alaihi. Kowane annabi sai ya riƙa cewa ba zan iya ba, ba zan iya ba, ni ma da ba zan iya ba. Fa yashfa'u lahum, sai manzo Allah ya ce to kuna ina? Ce ai ga su nan, ga da kaka ce ga muna, ga su can, ko ai muna tare da shi aljanna. Suna ina? Ce ga su can. Ya ce to ku taho nan, ku taho. Shikenan manzo Allah ya ce to ku taho. Ubangiji, wannan a ƙyale su, to je da su Muhammadu. An bar su ne waɗannan dan a nuna girman Muhammadu. ‘Yan aljanna muna aljanna, ‘yan wuta suna wuta, ga kuma waɗanda aka rage za su shiga aljannar, ga waɗanda suke ‘yan wuta za su shiga wuta. Sai ‘yan wuta suka liya da kuma ke imanin ma da kuke muku amfani ba, ina imanin ya muku rana? Sai su kai kuka.
To ya Ubangiji kaza, sai suka yi wa Annabi Adamu. Adam ya ce ni ba zan iya ba wanda ke, amma dai ku wajen Muhammadu. Ana za a ce Ubangiji ga waɗannan fa a to kwashe su mana. Kenan kuma Allah ya kwashe abinsa, sai ya haɗe su, sai su tare da mu cikin aljanna. Wannan nau'i ne na ceto da manzon Allah zai a filin alkiyama. Akwai nau'i guda 11 da Allah ya ware wa manzon Allah na ceto da zai.
وذلك المقام.
To wannan shine maqamul mahmud da Allah ya tanadar wa manzon Allah.
ونحوه عن ابن مسعود.
Akwai irin wannan hadisin ma daga Abdullahi dan Mas'ud, Allah ya kare ta gare shi, da Mallam Mujahidu.
وله علي بن حسين.
Ali bin al-Husayn jikan manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya ambaci wannan.
عن النبي.
Ya ji ko kuma ya karɓa shi ma daga Annabi sallallahu alaihi wa sallama, hadisi munqadi, shi ma ya faɗa haka. Wato shi Ali bin al-Husayn ɗaya ne daga cikin malamai guda uku ko kuma mutane guda uku, ‘'ya'yan bayi ne, ‘ya'yan bayi ne a rayuwarsu, amma kuma Allah ya ɗaukaka su matsayin da ‘'ya'yaye ma ba su kai wannan matsayin ba. Na farko akwai shi Sayyidina Ali bin Husayn ɗin nan, jikan Annabi sallallahu alaihi wasallama, sai kuma shi Sayyidina Salim bin Abdullahi bin Umar, jikan Sayyidina Umar, Salimu dan Abdullahi dan Umar, sai kuma Abubakar dan Qasim dan Muhammad bin Abubakar Siddiq, jikan Sayyidina Abubakar Siddiq, shi ma mahaifiyarsa baiwa ce, amma kuma ga su Allah ya ɗaukaka su a duniya, ya ba su ilimin da duniya take takama da su. Waɗannan guda uku, Ali bin Husaini, Salim bin Abdullahi da kuma Abubakar dan Qasim dan Muhammad dan Abubakar Siddiq, Allah ya kare da gare su.
وقال جابر بن عبد الله.
Sayyidina Jabir dan Abdullahi, Allah ya kare yadda gare shi, yace Yana faɗa ga Malam Yazidu.
يزيد الفقيه. سمعت بمقام محمد.
Yace kai ka koji matsayin da Allah ya ba manzo Allah?
يعني الذي يبعثه الله فيه.
Ma'ana makamin da Allah zai tashi manzon Allah da shi ranar alkiyama.
قال.
Sai Sayyidina Yazidu yace Sai na ce ƙwarai na ji wannan batu.
نعم. قال.
Sai ya ce da shi
إنه مقام محمد محمود الذي يخرج الله به من يخرج يعني من النار.
Ya ce ai makamar Mahamudi matsayi ne da Allah ya ba manzan Allah wanda yake shi ne abin yabo. Allah zai fitar da wanda zai fitar daga cikin wuta albarkacin manzan Allah.
وذكر حديث الشفاعة.
Sai ya ambaci hadisin ceto a cikin fitar da waɗanda suke ‘yan wuta sun cancanci shiga wuta. Annabi zai ce Allah ban da wannan. Allah ya ce na yi musu afuwa saboda kai. Sun ci arzikin annabi ko ba su ci ba? Annabi ya taimake su ko ya taimake su?
وعن أنس نحوه.
An karɓo daga Sayyidina Anas, Allah ya kare yadda gare shi, ya ce
قال. فهذا المقام المحمود الذي
wannan fa ceton da annabi zai wa ‘yan wuta, kai sai fa an shiga cikin wutar annabi zai ce bai yadda ba, ka a rufe ta. Sai mun shiga aljanna da shekara 70, annabi zai ce Allah bai ishan ba. Allah ya ce a buɗe wutar, ba za a rufe ta ba. Muhammadu za ka ji abin da zai shiga cikin wutar ya ce Allah ban yadda ba, wane da wane da wane da wane duk su fito. Allah ya ce an musu abuwa su fito. Mahmudu zati wasu fashi har na ƙarshen shiga aljanna, na ƙarshen fitowa daga wuta, sai annabi ya ga ya fito sannan zai bar gurin. Za mu ji shi.
وفي رواية أنس.
A ruwayar Anas kuwa daga Abu Huraira, Allah ya kare yadda gare su, ya ce
ودخل حديث بعضهم في حديث.
Wannan hadisin nan na wato ainihin maƙamar Mahmudi ya shiga wani a cikin wani, wato ruwayoyin suna tarayya da junansu.
قال صلى الله
Ya ce annabin sallallahu alaihi wa sallama ya faɗa.
الله الأولين والآخرين يوم القيامة.
Allah zai tara na farko da na ƙarshe a filin alkiyama.
ويهتمون.
Sai su cika da damuwa da ɓacin rai da bakin ciki.
أو قال.
Ko ku annabi cewa yayi Sai a jefa musu ɓacin rai da damuwa.
ويلهمون.
To an tsaya a tsaye gaban zatin Allah shekara 70, Allah bai kalli kowa ba.
فيقولون.
Sai su riƙa cewa
لو استشفعنا إلى ربنا.
Me zai hana ba za mu je mu kama kafa mu je wajen Ubangijinmu ba, mu nemi taimakon a wajen Allah?
ومن طريق آخر.
A wata ruwayar kuma daga Annabi sallallahu alaihi wa sallama, annabi ya ce matan nasu ba zai fi bajin, ya ce mutane za su cakuɗa da junansu, za a mazaye a guri guda.
عنهما.
وعن أبي هريرة.
An karɓo daga Abu Huraira kuma.
تدنو الشمس.
Annabi ya ce rana za ta yi ƙasa a ranar.
ويبلغ الناس من الغم.
Ma la yutiquna, bakin ciki da damuwa zai kauraye mutane ta yadda ba za su iya jurewa ba.
ولا يحتملون.
Ba za su iya ɗaukar wannan bakin cikin ba. An ce rana gwargwadon mashiyin kwalli da kake sawa tsakaninta da kanka, haka rana take. Wanda kuwa a yanzu yadda rana take fitowa, mala'iku dubbai miliyoyi ne suke riƙe ta, ga miliyoyin mala'iku a bayanta suna danna mata kankara a jikinta. A haka amma kake jin wannan zafin nata, a haka kake jin wannan zafin nata da miliyoyin mala'iku da kankara a bayanta. Amma a haka kake jin wannan zafin nata kamar ka shiga wani tashin hankali. Haka take.
فيقولون.
To wannan halin da al'umma za su shiga, annabi ya ce ba za su iya jurewa ba. To a wannan hali sai su riƙa cewa:
ألا تنظرون من يشفع لكم؟
Da Allah ba a yi tunanin wanda za mu nemi taimakonsa ba, man yashfa'u lakum, wanda za mu nemi taimakonsa. Wannan fa hadisin duk kutubu sitta sun rawaito shi, duk littattafan nan na sunnar manzo Allah sun rawaito shi. Za a je neman taimako gurin wannan annaba, waye zai taimake mu? Ana nema. Fayatuna Adama, farko sai a fara tafiya gurin Annabi Adamu Abul Bashari.
فيقولون.
Sai su ce da shi.
زاد بعضهم.
Wasu malamai sai suka ce in an je sai a ce da Annabi Adamu: Kai ne Annabi Adamu uban mutane.
آدم أبو البشر. خلقك الله بيده.
Allah Tabaraka wa ta'ala ya halicce ka da kudura ta sa.
ونفخ فيك من روحه.
Allah ya busa gare ka a cikin da wato ainihin ruhi nasa.
وأسكنك جنته.
Allah ya shigar da kai cikin aljanna.
وأسجدك الملائكة.
Kuma ya sa mala'iku sun maka sujjada sun gaida kai.
وعلمك أسماء
Wato sujudu in hina kenan. Kuma ya sa ka sanar da mala'iku wani abin da ba sani ba, kai malamin mala'iku ne.
اشفع لنا عند ربك.
Ka nema mana taimako gurin Ubangijinka, mun kawo kuka gurinka.
حتى يرهينا.
Har Allah ya hutar da mu.
من مكاننا.
Daga halin nan da muke ciki a gurin nan, ka taimake mu Adamu.
ألا ترى ما نحن فيه؟
Ba ka ganin halin da muke ciki a yau?
ويقول.
To a nan sai Annabi Adamu ya ce:
ربي غضب اليوم غضبا لم يغضب قبله مثله.
Ya ce bari an gaya muku gaskiya, Allah ya yi fushi yau fushin da bai taɓa yi ba. Tun da Allah ya yi halitta bai taɓa fushi irin yau ba.
ولا يغضب بعده مثله.
Kuma daga yau in ya aka bar filin nan, Allah ba zai ƙara yin fushi ba. Allah tun da yi wannan fushin to ba zai ƙara yin fushi irinsa ba, ko bai taɓa yin irinsa ba.
ونهاني عن الشجرة فعصيت.
Ya ce ya ce kar in ci wannan ganyen bishiya, ni kuma sai na aikata tarku aula na ci.
نفسي نفسي.
Ni ma ta kaina nake.
اذهبوا إلى غيري.
To sai dai ku je wajen wani na, ni dai ba zan iya ba.
اذهبوا إلى نوح.
To tunda ba za ka iya ba, kai ne Abul Bashar, nuna mana wanda ka yadda zai iya yi, yana da fuska a gurin Allah. Sai ce to izhabu ila Nuh. Ya manta fa da ɗansa Habila da Kabila, ya manta da Hawwa'u, ya manta da kowa. Sai ce kawai nafsi nafsi, yadda zan tunkara Allah nake tunani ne. Ya manta da su.
فيأتون نوحا.
To wa kake gani za mu je yana da fuska a gun Allah? Ya ce to tafi gurin annabi Nuhu. Sai ya tafi hashi, shi ma sai ya biyo ayari, sai ya tafi gurin annabi Nuhu.
فيأتون نوحا.
Sai a je gurin annabi Nuhu.
ويقولون.
Sai a ce: To dai annabi Nuhu, gashi mun zo, annabi Adam ya ce ba zai iya ba, amma ya ce kana da fuska a gun Allah, domin kai ne farkon manzo da Allah ya aiko zuwa duniya.
أنت أول الرسل. إلى أهل الأرض.
Ba a taba aiko manzo ba sai akan annabi Nuhu. Duk waɗanda suka zo annabawa ne ba manzanni ba, tun daga annabi Adam sai da kan annabi Nuhu aka fara manzo. To kai ne farkon manzanni.
وسماك الله عبدا شكورا.
Kuma Allah ya kira ka bawa mai godiya.
ألا ترى ما نحن فيه؟
Duba halin da muke ciki mana Adam a Nuhu, duba ka gani.
ألا ترى ما بلغنا؟
Yanzu ba ka ga halin da muka kai ba, ba ga kuncin da ake ciki ba.
ألا تشفع لنا إلى ربك؟
Ba zai hana ba za ka taimake mu ba wurin Ubangijinka.
ويقول.
Sai annabi Nuhu ya ce:
إن ربي غضب اليوم غضبا لم يغضب قبله
To ina gaya muku, Ubangiji na yayi fushi yau, Fushin da bai taɓa yin irinsa ba.
ولا يغضب بعده مثله.
Ba zai ƙara yin irin wannan fushin ba.
نفسي نفسي.
Ba zan iya ba, ni ma ta kaina nake, ta kaina nake.
قال في رواية أنس.
Ni da dai addu'a a wata ruwaya ce, ni da dai addu'a ma aka halakar da duniya. Rabbi la tazar ala ardi min al-kafirin dayyara. Ya zan ce da Allah? Ba zan iya ba, tafi da Allah. Ba zan iya ba. A fitar wayar kuma wa yazkuru hadi'atan, sai ya faɗi tarku aulansa.
التي أصاب سؤاله.
Allati asaba, wadda ya aikata, tarku aulansa wadda ya aikata, ita ce su'alahu rabbahu bi ghairi ilmin, roƙon Ubangiji da yayi ba tare da sani ba, shine rabbi la tazar ala al-ardi min al-kafirin dayyara. Allah yake faɗa ba in ma ka ba su walam yalidu illa min fajiran kafara. Ya tabbatar haka, yaqini ne kuma ya faɗi wannan. To ya ce to ban sani ba, kuma ta yiwu an samu mutanen kirki daga baya, ya zan ce da Allah bayan na riga na faɗa masa wancan kalma? Tarku aula kenan.
وفي رواية
A wata ruwaya ta Abi Huraira, Allah ya kare yadda gare shi.
وقد كانت لي دعوة دعوتها على قومي.
Yace Allah ya bani damar in yi wata addu'a, sai na yi addu'ar ga al'ummata.
اذهبوا إلى غيري.
To ba zan iya ba, amma dai na ba ku dama ku je gurin wanda zai iya, ni dai ba zan iya ba.
اذهبوا إلى إبراهيم.
To yanzu wajen wa za mu je? Nuhu, Adam ya ce ba zai ba, Nuhu ka ce ba za ka iya ba, ina za mu? Yanzu to wajen Annabi Ibrahim.
فإنه خليل الله.
Shi ya fi ni domin Halilullahi ne. Ai jiya mun ja a ma'ana halilu ko da habibu, to shi Halilullahi ne, ku tafi gurinsa.
فيأتون إبراهيم.
Sai mutane a tafi gurin Annabi Ibrahim.
فيقولون أنت نبي الله وخليله.
Sai su ce, kai ne annabin Allah, badadin Allah a cikin mutanen ƙasa.
اشفع لنا إلى ربك.
Ka taimake mu zuwa wajen Ubangijinka.
ألا ترى ما
Baka ga halin da muke ciki ba ne?
ويقول ربي قد غضب اليوم غضبا.
Sai Annabi Ibrahim ya ce, yau fa Allah bai fushi, fushin da bai taɓa yin irinsa ba.
فذكر مثله.
Sai ya ambaci abin da wayancan annabawan suka faɗa.
ويذكر ثلاث كلمات.
Ka zama hunna, sai ya faɗi waɗansu kalmomi, abubuwa guda uku da ya yi tunkuɗe zance a cikinsu. Eh, kaji da ake fassarawa, tunkuɗe zance a cikinsu. Ka zama hunna ba za ka fassara shi da yadda kake fassara wa kowa ba. Shine amfanin karatu a gurin malami, ba amfanin karatu da kanka ba, koyi da kanka. In mutum ya ɗauko littafi yana karantawa, shi yasa sai kai ta jin barbarma a cikinta. Ana faɗa wa annaban Allah kalmar da bata dace ba, ba a gaban malami aka nakalci karatun ba. Eh, koyi da kanka aka yi, sunan wani littafin Hausa ko ai akwai koyi da kanka ko karatun Hausa da ake yi, to ba shi ba. A kazabu ana tunkuɗa zance. Eh, ba za ka fassara shi da yadda ake fassarawa ba. Ita ce me sanda ya sassara gumaka na faɗa na farko da aka tambaye shi, man fa'ala hadha bi alihatina ya Ibrahim, me ya ce? Sai nuna babban su, ya ce a ku tambayi wannan babban nasu, shi ne ya aikata muku Allah. Bal fa'alahu kabiruhum haza haza, haka Annabi Ibrahim. Wai me yake nufi da ya nuna wancan abin, wannan hannun kuma yana nuna yana nufin shi ne ya nuna wa shi ne ya aikata. Bal fa'alahu kabiruhum haza, sai suka yi tsammani a tauriya yana nufin me? Wannan babban, shi kuma kansa yake nufi. Waye Kabiru? Ai shine babba a gurin. Kaga magana ta farko su suka tafi a can, shi kuma ga abin da yake nufi. Yace kai zo mu tafi wajen bautar gumaka. Zai ce inni saqimu, ah ni ai saqimu, ai sa asqamu, ni zan yi rashin lafiya. Ah ya in dai mutum zai ci zai sha, ai dole zai yi zai rashin lafiya. Sai bake ya ce inni saqimu, ai ni zan yi rashin lafiya, shi yasa ba zan iya tafiya ba. Ai an fahimta. Sai aka je wajen sarki Lamarudu, yana kwatan mata tare da matarsa. Sai ya gaishe da kai, wannan mata ce yar uwata ce, matarsa ce. Idan ya ce matarsa ce, za a yi me? Za a ƙwace masa ita. Sai ce yar uwarsa ce, yana nufin me? Yar uwarsa ce a addini ɗaya suka haɗu tare. To wayannan kalmomin yake jin nauyin Allah ya tambaye shi a kansa, ya zai ce da Allah? Shi ga yadda suka ɗauka, shi kuma ga yadda ya ɗauka. Kaga duk a cikin su kalmomi ne da gaske yake, kuma babu wani abu mara abin nan a cikin su, daidai ne a yadda ya faɗa, amma a yadda suka fahimta ba daidai ba ne. Shi ne yake tsoron ya je wa Allah da wayannan abubuwa. Ka ji yadda matsayin annabawa yake.
نفسي نفسي لست لها.
Ba zan iya ba, Ba zan iya ba, ni ma ta kaina nake a yau.
ولكن عليكم بموسى.
To yanzu wajen wa za mu je? Nuhu, Adamu, Ibrahim, kun ce duk ba za ku iya ba. Ina za mu je yanzu? Sai da to zan tura ku je gurin Annabi Musa. Ku je gurin Annabi Musa.
فإنه كليم الله.
Dan shi na tabbata hazance yake da Allah. Ku je gurin sa.
وفي رواية فإنه عبد
A wata ruwaya, Annabi Ibrahim zai ce shi fa bawa ne da Allah ya bashi Attaura, kuma ya zance da shi, ya kusata zuwa gare shi, har ya zance da Allah.
قال فيأتون موسى.
Ya ce sai su je gurin Annabi Musa.
فيقول لست لها.
Ana zuwa, Annabi Musa zai ce Ah, ba zan iya ba.
ويذكر حديثه
Ba matsayina bane. Sai ya ambaci tarko aulansa wanda ya aikata, wace ce?
الذي أصاب النفس.
Shine kashe wannan kibdi ƙaƙabu ɗin nan da yayi, shi da ake ce masa ƙaƙabu, wanda nan Musa ya zabga masa mari sai ya faɗi ya suma. Fa wa kaza Musa fa qada alayhi, marin da ya masa ya mutu. To kai, ba zan iya tinkarar Allah da wannan ba, wannan kibdi. Dan haka ni yanzu yau ba zan iya tinkarar Allah ba, yayi fushin da ba zan iya tinkarar sa ba.
نفسي نفسي.
Kai, ta kaina nake, ta kaina nake.
ولكن عليكم بعيسى.
To yanzu gun wa za mu je? Mun je nan, mun je nan, taimaka mana Musa. Sai to ina ganin a tafi gurin Annabi Isa.
فإنه روح الله.
Domin shi ruhun lahi ne wa kalimatul lahi. A je gurin sa. Sai a tafi wajen Annabi Isa, sai su ce Lasfa ya ƙulu, ana zuwa, mun zo neman taimako, ya ce lastu laha, ni ba zan iya ba, ni ba zan iya ba.
لست لها.
Ni da aka ce ma Allah, aka ce uwata Allah, aka ce da ni da Ubangiji ma salisu salasa, ah, ba zan iya ba wallahi. To yanzu ya za a yi? Ce kai, nafsi nafsi, ni ma ta kaina nake. To yanzu ya za a yi? Ina za a dusa? Kaga an tike ai ulul azmi min ar-rusul.
ولكن عليكم بمحمد
Sallallahu alaihi wasallam. Annabi Isa kawai zai ce to kai, ƙarshen tika tiki tik, ƙarshen zance, a tafi gurin manzo Allah. Shine makarar zance. Duk maganar da ake yin an ce annabi, to magana ta ƙare. Eh, ya ce to kawai je gurin manzo Allah.
عبد غفر الله له ما تقدم من ذنبه وما تأخر.
Na tabbata bai da sofan kawai tsakaninsa da Allah. Duk annabi sai ya faɗi tarku aula, amma ban da Rasulullahi. Shi bai da komai, tas yake tsakaninsa da Allah. Ya ce na tabbata Allah ya yi shi bawa ne da ya gafarta masa ma taqaddama wa ma ta'akhkhara. Nabiyun karimun ma asaqatu rabbahu, bai taɓa saɓawa Allah ba, bare ya ce yana jin tsakaninsa da Allah akwai wani abu. Babu. Huwal abdu ma lam yarda lam yarda sayyidu. Shi kadai ne Allah ya wannan abu. Kowa tare yake, bai cika 10 ba, amma ban da Rasulullahi. Shi dubu ne, wane ɗari, wane miliyan, taf yake ya cika. Allah ka tamma ma'anahu wa suratuhu summa stafahu habiban barikun nasmi sallallahu alaihi wasallama. Ya cika taf, al-insanul kamil kenan. Eh, cikakke. To shine manzon Allah. Sai ce to bara in gaya muku ta wurinsa, shine cikakken da babu wani abu a tsakaninsa da Allah.
فأوتى.
Fa utiya. Sai ce sai mutane aje.
فأقول.
To manzo Allah sai sallama ya ce suna zuwa, ni kuma sai na ce Aha, ni ne da ita.
أنا لها.
Rana ta ci, rana ta ci. Inda ba a yi haka ba, wasu cewa za su yi kowane annabin ma yana da wannan damar, ba shi ne yake da ita ba, saboda su 'yan bakin cikin Muhammadu ne. Da abin da aka ce na manzo Allah sai sun kawo masa wani abu sun raba. To da an je wajen annabi ya ce zo za a yi, shikenan. Ana zuwa gurin manzo Allah ya ce za a yi, ba a je gurin su ba. Wani ma cewa kowane annabi in an je ma Allah zai ba shi wannan damar. A to ƙarya ku tasha ƙarya, Muhammadu ne zai iya kawai. Shi kadai ne Allah ya ba wannan damar. Ya ce ana laha, ana laha, ta wace ni ne da ita, ni ne da ita a yau.
Saka da alkhairi.
فانطلقوا.
Fa an daliku, annabi ya ce ana zuwa, ya ce ni ko sai in tafi.
فأستأذن على ربي.
Sai in je in nemi izini a gurin Ubangiji na.
ويأذن لي.
Fai uzana li, kawai sai Allah ya ce nema izinin. Abinda suka taho da shi da buƙatar da neman na baka.
فإذا
Dan Allah ka jima, duk yadda aka taho ɗin nan ana zuwa gunsa magana ta ƙare. Je ka, ya ce zan je, ina zuwa zai ce na baka.
Jira ake in zo ka ɗauka an baka, jiransa ake da abu. Wa kullu nabiyyin qala nafsi wa ummati yaqulu rasulullahi akrim bihi aina.
عليه صلاة الله ثم سلامه صلاة ترقينا إلى الذكر والهدى.
Wa kullu nabiyyin qala nafsi wa ummati yaqulu rasulullahi akrim bihi aina.
عليه صلاة الله ثم سلامه صلاة ترقينا إلى الذكر والهدى.
Shawara ya ce ranar da kowane annabi cewa yake ta kaina nake. Ya manta manzancin, ya manta annabta, ya manta ya'ya, ya manta jama'a, ya manta kowa. Amma ana zuwa gun Mahmudu Zati zai ce ana laha, ana laha, tawace, tawace, ni ne da wannan lokacin. Yasa yanzu kawai lokaci ne na annabi Muhammad. Mun gode wa Allah.
فإذا رأيته وقعت ساجدا.
Fa iza ra'aituhu, manzo Allah ce da na dubi zatin Allah, waqatu sajida, kawai sai faɗi ina mai sujada, ina mai gaida Allah. Fa iza ra'aituhu, da na ga zatin Ubangiji, waqatu sajida, sai faɗi ina mai sujada, ina mai gaisuwa ga Ubangiji.
وفي رواية
A wata ruwaya kuma
فآتاني تات العرش.
Fa'ati tatal arshi, sai in je ƙarƙashin al'arshin Ubangiji, fa akhirru sajida, sai in faɗi ina mai gaisuwa ga Ubangiji na.
وفي رواية فأقوم بين يديه فأحمده.
A wata ruwayar annabi ya ce wannan fa ka nutsu kawai, magana ce tsakanin zati da Muhammadu, ba wani a nan gurin, wallahi babu halitta a nan. Ya ce zan je daga ni sai shi, fa a komu bai na yadayhi, zan tsaya nan gaban zati, fa ahmaduhu, in jinjina ga zati.
بمحامد.
La aqdiru alaiha, da jinjinar da ban ba zan iya yin ta a yanzu ba.
إلا أنه يلهمني يا الله.
Kawai abin da zan faɗa in na je shi zai cin samun yadda zan ce masa. Ni ma yanzu ban san me zan ce masa ba. Sai na je yaban da zan wa Allah da jinjinar da zan, sai na je kawai zai kyau samu abin da zan gaya masa. Duniya ta yi kaɗan ta ji wannan abu, so da ka sai an je.
وفي رواية فيفتح الله علي من محامده.
A wata ruwaya A lokacin Allah zai buɗa mun wasu yabo da zan yi masa da halitta ba ta taɓa yabansa da irin wannan ba.
حسن الثناء عليه شيئا.
Da kyakkyawan yabo da zan yi wa Allah, lan yuftaha ala ahadin qabli, Allah bai taɓa ɗarsa wani irin abin da zan faɗa masa ba. Ba a taɓa bauta Allah da abin da zan faɗa ba, in ji annabi Muhammad. Ba a taɓa gaya wa Allah abin da zan gaya masa ba a ranar. Kawai daga ni sai zati.
قال في رواية
A wata ruwaya ta Abi Hurairah ta annabi ya ce Ina dukawa gaban zati, sai zati ya kira ni ya ce ya Muhammadu.
ويقال يا محمد. ارفع رأسك.
Dago kanka.
سل تؤتى.
Roƙi na baka.
تشفع.
Je ka, duk yadda kake so za a yi maka. Duk yadda kake nema zan baka, je ka. A wani hadisin fa manzo Allah sallama ya ce sai zati ya ce da ni kar kai mun mu'amala irin ta marowaci. Haka Allah zai ce da manzo Allah, kar ka mu'amalance ni mu'amala ta marowaci. Yace kamar yaya ya Ubangiji? Yace yau kana matsayin wala saufa yu'tika rabbuka fatarda. Yace zan baka, zan baka, zan baka, zan baka, zan baka, sai ka ce ya ishe ka. Yace wallahi la arda wa ahadu ummati fin nar, ni ko ba zan yadda ba inda akwai mutum ɗaya cikin al'umma ta a azaba, wallahi ba zan ce ya ishe ba. Mahmudu Zati, nabiyyar rahamati, kashiful ummati, kashiful qurabi, rafi'ur rutabi, izzul arabi, sallallahu alaihi wasallam kadai yake da wannan.
فأرفع رأسي.
Yace idan zati ya kira ni, Allah baka taba ji da aka zo alkiyama Allah ya kira Jibril ba, baka ji Allah ya kira wani annabi ba, baka ji Allah ya kira wani mukarrabi ba, kawai Mahmudu ake magana ranar sace. Kawai ya ce sai Ubangiji ya ce da ni ya Mahmudu, ya je ka duk abin da kake so. Sai fa arfa rasi, sai in dago kaina, ina dago kai.
فأقول يا رب أمتي.
Sai in ce da Ubangiji Ya ce ya Ubangiji, a wata ruwaya ta ce inni la as'aluka nafsi wa la as'aluka Fatimatu binti wa inna ma as'aluka ummati, ummati ya Mahmud Zati. In ya daga gaban zati ce Allah yau ba ta kaina nake ba, annabawa sun ce ta kansu suke, ni ba ta kaina nake ba, ba ta Fatima nake ba, al'umma ta ina take, al'umma ta ya Allah, al'umma ta. Me Allah zai ce masa?
ادخل من أمتك.
Wajen Allah ya kake son manzon Allah ne? Ka duba abin da yake maka, ka duba yadda yake wannan abu, ya kake jin sa a cikin zuciyarka ne? Yana bin mu bashi, wallahi annabi yana bin mu bashi. Ka duba ka ga abin da yake maka a wannan rintsin da annabawa suka gagara zuwa, kai sai ya tafi da kai, kuma ya kai ka, ya tsaya da kai gaban zati. Al'umma ta Allah me Allah zai ce da shi da ya tambayi al'umma?
أدخل من أمتك من لا حساب عليه من الباب الأيمن من أبواب الجنة.
Sallallahu alaihi wasallam. Sai zati ya ce da shi, ɗebi ka shigar da jama'arka wanda babu hisabi a kansu, ko kallon su Allah ba zai ba, ko me suka je da shi alkiyama. Ya ce ɗebe su, ku tafi, ku tafi ta ƙofar dama za ku shiga. Ashabul yamin ma ashabul yamin. Ya ce da Mahmud, ɗebe su ku shiga ta ƙofar dama, ba hisabi babu hukuma.
وهم شركاء الناس فيما سوى ذلك من الأبواب.
Yace tare da waɗannan hakan za su yi tarayya da mutane cikin duk ƙofar da za su shiga aljanna.
ولم يذكر
Kawai annabi zai ce, Allah zai ce ku tafi da shi ta yaminul lahi, ku shiga ta dama, ku shiga ta dama, ɗebe su, la hisabi, babu hukuma, babu azaba, babu tambaya, ba komai, komai suka je da shi kawai an ba shi dama yadda yake so a filin alkiyama.
ولم يذكر في رواية أنس هذا الفصل.
La hawla wala quwwata illa billah. Allah bar mu da annabi. Mun gode Allah, mun gode Allah, kar ka tsare mu a wannan rana. Ka sa soyayya da muke masa mu ma ta amfane mu. Ka sa yadda muke kaunarsa ta amfane mu a wannan rana.
Amin.
Amma a wannan ruwayar bai ambaci Anas wannan fasalin ba, wa qala makanuhu, ko kuma ya ce matsayinsa.
وقال مكانه.
Summa akhirru sajidan, akhirru sajidan, annabi sai in ƙara faɗuwa ina mai gaisuwa ga Ubangiji.
فيقول لي محمد
Fa yuqalu li, sai zati ya ce da ni, ya Muhammad, dago kanka.
ارفع رأسك. وقل يسمع لك.
Yusma'u laka, faɗi ana sauraron ka.
واشفع تشفع.
Nemi ceton an baka.
وسل تعطى.
Roƙi duk abin da kake so na yi maka.
فأقول يا رب أمتي أمتي.
Sai in ce, Allah, ni al'ummata kur, al'ummata kawai ya Allah.
فيقال انطلق.
Sai a ce da ni, To je ka.
فمن كان في قلبه مثقال حبة من
Burratin aw sha'iratin min imanin fa akhriju. La ilaha illallah. Wannan ceton da aka yi na farko an shigar la hisabi wala iqabun wala azabun, an kai su aljanna, zai ce bai masa ba. Sai Allah ya ce to koma, je ka a cikin al'ummar taka ka duba wanda aka gani a zuciyarsa akwai imani gwargwadon ƙwayar gero a zuciyarsa, a fito da shi kai a shashi a cikin wuta. Saboda kai Mahmudu bai taimake shi wajen Allah. An ba shi wancan, ya ce bai masa ba. To je ka, duk wanda akwai gwargwadon ƙwayar gero na imani a cikin al'ummar ka zuciyarsa, kar a shigar da shi wuta, a da shi. Haka Allah zai ce da Mahmudu.
فأنطلق.
Annabi ce sai in tafi.
فأفعل.
Sai in je in ce to Allah ya fitar, ya ce a fito da wanda yake akwai ƙwayar zarra, ƙwayar gero a zuciyarsa, a fito da shi.
ثم أرجع إلى ربي.
Annabi in aka gama wannan sai sake koma ya ce Allah bai shan ba.
فأحمده بتلك الآية.
Sai in ƙara yabo ga Allah da wa'ancan yaban da ne wa Allah.
وذكر مثل الأول.
Sai ya faɗi irin abin da ya faɗa ne yabo a farko.
وقال في من خردل.
Sai Allah ya ƙara ce da shi. Sai Allah ya ce to yanzu a koma, tun da an ɗebe mai girman ƙwayar gero, a ɗebe wanda yake akwai gwargwadon ƙwayar zarra, kamar a raba gero 100, ƙwayar gero a raba ta 100, to wannan guda ɗaya in akwai sofanan wannan a zuciyarsa na imani, ka a kai shi wuta, a da shi. Ƙala, Manzo Allah ya ce Fa a fa'alu, sai in je in yi shela a dawo da wanda yake akwai sofanan imani na ƙwayar zarra a zuciyarsa, a fito da shi.
Ƙala. فافعل. ثم أرجع.
Annabi ya koma ya ce Ubangiji bai ishe ni ba.
وذكر مثل ما تقدم.
Sai ya ambaci misalin abin da aka gabatar.
وقال فيه من كان في قلبه أدنى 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 من مثقال حبة من خردل.
Sai ya ce a cikin ruwaya, Allah ya ce bai shekar Mahmudu, Yawma la yukhzillahu an-nabiyya. Ni yau ba zan ba bakin ciki ba, ɓacin rai ba zan ɓata maka ba. Je ka a duba wanda yake akwai koma bayan koma bayan koma bayan ƙwayar zarra, a raba ƙwayar zarra gida 100, to guda ɗaya a ciki in akwai ɗugon ko ƙaƙa na imani da kai, a dawo da shi, ya ci arzikinka.
فأفعل.
Annabi ce sai da ƙara zuwa in yi wannan shelar, sai a ɗebo su.
وذكر في المرة الرابعة.
Ya ce komawa ta huɗu da za a yi.
فيقال لي.
Idan na duka gaban zati na yabo na jinjina, sai a ce da ni:
ارفع رأسك.
Ɗago kanka.
وقل.
Faɗi.
يسمع لك.
Yusma'u lak, yusma'u, ana jin ka.
واشفع تشفع.
Nemi an baka ceton.
وسل تعطى.
Roƙi duk abin da kake so za a baka.
فأقول.
A lokacin shedan ya ce wallahi sai ya dinga ɗago wuya yana ɗaga kai ko annabi zai gan shi, saboda ya ga yadda annabi yake gwanjan rahamar Allah a ranar, har sai ya sa rai anya ba zai shiga aljanna ba, saboda yadda ya ga manzon Allah yana bonanza cikin alfarman makaginsa. Allah ya gwada ƙasaitar Muhammadu dan sa aka tare dama, to ga ƙasaitar ana nuna mana. Su sun san an san manzon Allah ne. Muhammadu lam ya'rifu ghayru ilahi.
فأقول.
Manzon Allah sai ya ce ya Ubangiji.
يا رب ائذن لي في من قال لا إله إلا الله.
Ba ka ji kuma sai ce to ya Ubangiji, a yi min izini yanzu in yi ceton wanda ya ce la ilaha illallah ko da wasa ne, in dai ya furta ta a bakinsa, in dai ya furta, a yi min izini.
قال.
Ba za ka ji yadda jabberancin Allah ya motsa kuma. Sai Allah ya ce:
ليس ذلك إليك.
Ba naka ba ne Muhammadu, eh, wannan ba naka ba ne.
ولكن وعزتي وكبريائي وعظمتي وجبرائي لا أخرجن أخرجن من النار من قال إلا الله.
La ukhrijanna. Allah ya ce na rantse da kibriyayi, na rantse da girmana, wa izzati, na rantse da buwayata, wa azamati, na rantse da ɗaukakata, wa jabara ya'i, na rantse da karyawar da nake wa wanda ya kasaita, karyar da nake wa wanda ya kasaita. La ukhrijanna minan nar, wallahi da zati na zan fitar daga cikin wuta man qala la ilaha illallah, wanda ya ce la ilaha ko da wasa ne. Wannan bari Muhammadu, ni ne kuma ni ne na kuma. La ilaha illallah.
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 Muhammad Rasulullah. Allahumma salli ala
سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين